Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar mai dokar barci ya bige da gyangyaɗi. Wasu rahotanni na nuna cewar wasu ƙusoshin hukumar yaƙi da rashawa sun daka wawasu a bitalmalin da ake ajiye kadarorin da aka kwato daga hannun waɗanda ake zargi da sata. Haka kuma an dakatar da wani mai unguwa a birnin Kano bisa tuhumarsa da laifin ɓata wani ƙanƙanin yaro. Marasa lafiya a asibitin ƙashi na Dala na kuka bisa yadda asibitin ke musu gashin kuma wajen biyan su haƙoƙinsu idan sun biyo asibitin bashi. Kwaji mu da yadda marasa lafiya suke shekara ba a biya su kuɗinsu ba. Dubin wani ɓarawon waya ta cika bayan da aka kama shi aka ƙone babur ɗin a daidaita sahun da yake amfani da shi wajen satar. Alƙali kuma ya yanka masa tikitin gaggawa na zaman jarin. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico, tunda dai ai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da taɓawa ranar samu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne daga unguwar Kabara a birnin Kano, inda fadar Khalifa Kariballa Nasiru Kabara ta dakatar da mai unguwar yankin bisa tuhumar da ake masa na ɓata wani ƙaramin yaro. Al'ummar unguwar ne dai suka tayar da buyagi bayan da wannan ƙanƙanin yaro ya yi kukan cewar ga irin ta'adar da shi yallaɓai yake masa. Wannan ya sa jami'an rundunar Civil Defense suka fara ƙaddamar da bincike, har ma kuma suka cafke wannan mai unguwa tare ma da danƙa shi a hannun jami'an hukumar yaƙi da safarar mutane wato NAPTIP. Wannan dai labari ne marar daɗin ji wanda na tabbatar masu bahaguwar fahimta za ma su iya cewar menene amfanin yaɗawar. To ba wai sha'awar yaɗawar ce wani abu ba, illa dai ƙoƙarin tabbatar da gaskiya cikin adalci da kuma neman lallai a hukunta wanda ya irin wannan don kaucewa gaba, tare da wanke wanda aka zarga idan har babu tabbacin zargin da ake masa. Da yawan irin wannan abubuwa marasa daɗin ji da yakan faru, amma idan an yi shiru sai su bi shanun sarki. Hakan ne ma yasa dattijan wannan yanki ke roƙon a tsaya a tabbatar da adalci cikin wannan lamari. Umar Abdullahi Mai Kano shine shugaban majalisar dattawan yankin Kabara da kewaye, ya ce sun yi Allah wadai da wannan lamari kuma ba sa ƙaunar dawowar wannan mai unguwa cikinsu domin fa mutane sun rigaya sun fusata.
Wannan kwamiti na dattawa da malamai da ke unguwar Kabara ya kai ƙorafi hukumar Civil Defense bayan gudanar da bincike da hukumar Civil Defense suka yi, suka kuma ya dace su miƙa su ma nasu for further investigation zuwa hukumar NAPTIP domin ta gudanar da ita nata ita ma binciken, wanda a yanzu haka shi wannan wanda ake zargi mai unguwar Kabara yana hannun hukumar NAPTIP tare da kuma yaron da aka yi lalata da shi, shi ma yana hannunsu.
Shi ma mahaifin wannan yaro ya bayyana cewar shi kam ba zai yi shari'a da mai unguwa ba, kasancewar suna da nasaba da matarsa, kuma mahaifinsa ya yi masa komai a rayuwa. Amma fa abin ya sosa masa zuciya kuma ba zai hana shari'a aikinta ba.
Ina gida, babu yaro ta yi min waya, ta ce zo ofishi, na zo take cewa da ni mai unguwa ne ke lalata mana ɗa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce to amma yanzu tunda wannan ɗan uwanki ne, ni ba zan iya rigima ba. Saboda haka da abin da za ku yi ku je ku yi, amma ba zan iya kai ƙara ba. Ni rigima ce ba na so, saboda abin da mai unguwa ya min a duniya ba zan manta da shi ba, amma ban ji daɗi ba.
To yanzu ana idan hukuma kuma ta ce ta ɗauki
Wannan hukuma ce tana da ra'ayin da za ta ce ta ɗauka.
Yanzu haka dai fadar mai girma Kariballa Nasiru Kabara ta dakatar da wannan mai unguwa daga mulkinsa har sai bayan kammala binciken hukuma, la'akari da girman zargin da ake masa. Barista na Bahanu Usman shine ya magana da yawun Khalifa, ya bayyana cewar ba za su lamunci fajirci da fasadi a ban ƙasa ba.
Gaskiya ne a gabatar da wannan korafi gaban sana abin da ake tuhuma wannan bawan Allah da shi. To a matsayi na tsari na shari'ar musulunci da zamani, Maulana Halifa ya ce to wannan tunda matakin zargi ne, dakatar da shi, kuma ya bada umarni a sa wani har kafin a kammala bincike akan abin da ake tuhuma wannan bawan Allah. In Allah ya sa an wanke shi ba shi da wani zargi, to wannan wani abu ne daban. In kuma an same shi da laifi, dole hukuma ko hukunce hukunce ta suka kama a kansa, haka a shari'a za ta aiwatar a kansa kamar yadda tanada na shari'ar musulunci suka tanada.
A A nasa ɓangaren, shugaban hukumar yaƙi da safarar mutane ta ƙasa reshen jihar Kano ya tabbatar da cewar haƙiƙa fa mai unguwa yana hannunsu, kuma bincikensu ya fara kai su ga ƙofofi masu ɓillewa. Sai dai ya ce suna ci gaba da bincike kafin yin cikakken bayani. To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. To a nan ma dai mai dokar baccin ne ya bige da gyangyaɗi, domin kuwa wani jami'in hukumar EFCC ne mai yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ya arce da kimanin dala 30,000 da ke ƙarƙashin kulawarsa. Wato irin kuɗaɗen nan da ake ƙwatowa daga waɗanda ake zargin su ne masu yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Jami'in na hukumar EFCC da ke kula da shiyar hukumar na can garin Kaduna ya yi awon gaba da zunzurutun kuɗi har dalar Amurka 30,000 da ake zargi ya ɗebe su a ɗakin ajiye irin kuɗaɗen da aka kwato a wajen masu laifi. Hukumar ta bayyana cewar wani al'amari tamkan cin zarafinta ne, duba da yadda take kula da ma'aikatanta wajen ganin ta zaɓo masu gaskiya da kuma riƙon amana. Amma a wannan karo hukumar ta bayyana kaɗuwarta matuƙa. A ƙarshen shekarar da ta gabata ma dai hukumar ta EFCC ta sanar da korar wasu ma'aikatanta masu tarin yawa waɗanda ake zargin su da aikata almundahana maimakon hana aikata almundahanar da kuma gano ɓarayi. Sannan kuma ake zargin ta tsare wasu ma'aikatanta su tara a ofishinta da ke can jihar Legas, duk sakamakon samunsu da irin wancan lamari. Tun a baya dai hukumar ta bayyana cewar an samu daga cikin ma'aikatanta da yawa da suke sace tarin kuɗaɗen da take kamawa, inda ta bayyana cewar an sace kuɗi akalla sama da naira biliyan 1 da wani katon gold shi ma dai da aka neme shi aka rasa. A cewar shugaban hukumar ta EFCC ta ƙasa, ya ce a yanzu kam lokaci yayi da ya kamata su sake sabunta ɗabi'ar ma'aikata da kuma duba ma'aikatan da ka iya kau da kai da duk kuɗaɗen da suka gani.
To wannan shine abin da Hausawa ke wa wasu kirari da cewar kun sayar kun saci. Allah ya kiyaye. Yanzu kuwa sai korafin marasa lafiya asibitin ƙashi na Dala, waɗanda ke cewar mahukuntan asibitin na gana musu azaba ta hanyar mugun taurin bashi. Bisa al'ada dai akan karɓi kuɗi daga marasa lafiya fiye da abin da ya kamata a yi musu. Amma a ƙarshe idan an sallame su akan yi lissafi a biya su bashin da suka biyo. Idan kuma asibiti ne ya biyo su bashi, shi ma sai ya dage sai sun biya shi. A lokuta da dama ma har gawa za ka ji an ce an riƙe saboda an biyo ta bashi a wurare daban-daban. Amma abin takaici shine sai ka ga mutum ya biyo asibiti bashi, amma kuɗinsa sun maƙalƙale ana ta masa kullu kuciya. Babban abin takaici da yake ɓanta da wannan asibiti na ƙashi na Dala shine tsananin tsadar aiki da ake fama da ita. Kuma fa idan aka shato wa mutum kuɗi sai ka ringa mamakin cewar anya kuwa wannan asibitin gwamnati ne da ta tanada domin talakawa? Da yawan mutane na yawan ƙorafi kan yadda za a shatalo maka kuɗi a asibitin na Dala. Amma sai kaga ɗan kore ya biyo ka waje ya saita ka wani asibitin mallakin wasu daga likitocin wannan asibiti, inda za ka je a yi maka ragi akan abin da asibitin ya caje ka. Wannan yasa ake zargin anya kuwa babu wata maƙarƙashiya da ke danne talaka asibitin. Za kuma kawo muku yadda ake yawan warwarewa marasa lafiya hadda a wannan asibitin ƙashi na Dala, ta hanyar ɗauke hankalin marasa lafiya da kai su wasu asibitoci mallakin wasu daga likitocin asibitin. Amma wannan wani turke ne na musamman za mu ɗora shi a gaba. Gabar da muke kai ta turkenmu na yau dai, kamar yadda muka faro da farko, gaba ce ta taurin bashi. Yawancin marasa lafiya na cewar abu ne mai wuya idan ka je asibitin a yi maka ragin koda sisin kwabo ko a bi ka bashi. Amma kai idan ka biyo su bashi sai a shekara ba a biya ba. Maryam Usman guda ce daga cikin waɗanda irin wannan bashi ya ritsa da su, ta ce wata 9 kenan tana zagarabtuwa asibitin, amma bashin da ta biyo ya gagara a biya ta. Don haka take roƙon mahukunta da a taimaka a kawo mata ɗauki.
An yi min aiki a asibitin ƙashi na Dala shekara ɗaya da ya wuce. Na biya kuɗi naira miliyan 1.5. To na biyo kuɗi naira 400,000 har da wani abu. Ina ta bibiya kusan wata 9 har yanzu ba a samu an dawo min da kuɗin ba. Kuma wallahi a yanzu haka wani lokacin ma kuɗin da zan yi transport in je asibitin sai na nema da an taimaka min saboda iyayena ba su da ƙarfi. Shine nake roƙon da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari da ya sa hannu a taimaka min a dawo min da ragowar kuɗina.
Wani abu mai kama da abin da Bahaushe kan ce biri ya yi kama da mutum shine tun makon jiya nake son ji daga bakin hukumomin asibitin, amma lamarin ya gagara. Duk wanda aka kira sai ya ce ai wannan magana wane za a tuntuɓa. Haka suka yi ta kullu kuciya da mu.
Amma da yake akwai sauran turaku na haɗin kwaɗo da linzamin maganar, za mu yi juriya cikin haƙurin ci gaba da neman su, tunda dai ai shi balansin farali ne ba mustahabi ba. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Hausawa kan ce da mai kama wai ake yin kota, kuma idan ruwa ya yi ruwa aka ce wai dole sai kwarawan asali, shi kuwa ruwa mai tsami dole a barwa akuya mai dogon gemu. Tsohon kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wanda kuma a yanzu shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Akwa Ibom, CP Baba Muhammad Azare, ya ƙudura aniyar tabbatar da zaman lafiya game da yi wa kowane ɓangare na al'umma adalci a jihar ta Akwa Ibom. CP Baba Muhammad Azare, wanda ya zama gwarzo zamanin yana kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, tun ma zamanin ana ce masa ASP Baba Muhammad, ya bayyana cewar aikin ɗan sanda sadaukarwa ce, kuma nuna tausayi inda ya dace da gwada halin ba sani ba sabuwa inda ya dace sunna ce a cikin wannan aiki. Don haka zai yi mai yiwuwa wajen daƙile duk wani yunƙuri na tada fitina da kakkaɓe ɓata gari a jihar. Waje guda kuma, a wani yanayi na cika aiki, Baba Muhammad Azare ya ja hankalin al'ummar jihar ta Akwa Ibom da su tabbatar sun mallaki takardun inshorar ababen hawa domin cika ka'idar umarnin da mai girma babban sifetan ƙasar nan IGP Kayode Egbetokun ya bayar na tabbatar da tanadar waɗannan takardu. Yana mai tawassali da sashi na 68 na dokar inshora ta ƙasa. Baba Muhammad Azare, wanda ya kira taron masu ruwa da tsaki da suka hada da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ƙungiyoyin 'yan jarida da na masu ababen hawa da na direbobi da BIO da sauransu. Ya bayyana cewar ba za a saurarawa duk wani direba da aka samu babu cikakkun takardun inshora a motarsa ba. Haka kuma ya yi gargaɗi ga masu yin inshorar boge da su masu kiyaye, domin idan suka shiga hannu dole su nuna tushen wannan takarda ta boge. Baba Muhammad Azare ya ƙara aiko da saƙon gaisuwa ga al'ummar jihar Kano, yana mai cewar ana fahaɗi. To madalla. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Fage 'yan alluna. Yanzu haka alƙalin kotun ya tisa ƙeyar matashin nan da aka kama da laifin ƙwacen waya zuwa gidan gyaran hali bayan samunsa da wannan mummunan zunubi. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
Tun da fari dai an gurfa da Aliyu Rabi Rijiyar Lemo a gaban kotun shari'a musulunci fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da satar waya da kuma damun jama'a. Bayan karanto masa nan take amsa laifinsa, kotu kuma kafa masa shaidun ikirari ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko tare naira 20,000 a laifin haɗin baki. Sai kuma laifin satar waya shekara 1 babu zaɓin tara da bulala 50, haka kuma laifin damun jama'a zai ƙara kwashe shekara 1 babu zaɓin tara. Tun asali dai a cikin ƙarshen makon da ya gabata jama'a suka yi tara-tara yayin da aka samu Aliyu Bashir Rijiyar Lemo tare da wasu abokansa, amma sun gudu yayin da suke amfani da babur adayar sau suke kwacen waya, inda aka same su akan titin Ibrahim Taiwo, har ma mutane suka fusata suka banka babur ɗin wuta. Can kuwa daga babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruku Lawal, kotun ce ta salami Ayo Adewale kulle bayan tuhumar sa laifin kisan kai wanda yake musantawa. Lauyan gwamnati sun gabatar da shaidu guda uku, haka shi ma ya kare kansa, hakan yasa kotu bata gamsu da shaidan masu ƙara ba, ta kuma sallame shi nan take. Don asali dai ana zargin sa da kashe abokinsa wato Ahmad Abubakar a garin Kureken Sani yayin da suka je wani waje tare da marigayin, kuma aka samu wasu 'yan daba suka far musu, kuma ake zargin sun hallaka Ahmad. Daga bisani aka kama Ayo Adewale aka gurfanar da shi a gaban kotun.
To dama Bahaushe ya ce inda rabon kura a takobi sai a sai da takobin a su akuya, ita kuma akuyar sai kura ta zo ta cinye ta. A nan kuma ƙungiyar haɗakar al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir na gayyatar al'umma kafataninsu zuwa wajen bikin karramawa da ta wasu 'ya'yan ƙaramar hukumar Minjibir da suka samu ci gaba murna. Za a yi wannan gagarumin taro ranar Lahadi 26 ga watan da muke ciki, wato shekarar 2025, da ƙarfe 10 na safe a filin Porto Gold da ke Minjibir. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Cikin waɗanda za a karrama dai har da Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir, kuma shugaban sashen tallace-tallace na gungun rukunin gidajen Radio Freedom muryar jama'a.
Kafin mu sallame, wani bawan Allah ya kawo tallafin ₦100,000 ga Halima Hassan Badamasi mai fama da cutar kansa. Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa, ya sa ya ɗauka a gidan aljanna, ya ƙaro arziki marar yankewa a gidansa. Haka ita ma wata baiwar Allah ta aiko da ₦2,000, ta ce a dubu wanda ya dace a bashi, sadaka ce. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'a. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Na ɗauki lokaci mai tsawo ina neman miji kafin daga bisani Allah ya haɗa ni da mijina. Yana da mata ɗaya da yara uku, kuma muna zaune cikin aminci da kwanciyar hankali. Wata rana ƙawata ta kawo min ziyara inda ta yi min tallan wasu kaya, ni kuma na ce mata ba ni da kuɗi. Ai kuwa ta fara bani wasu shawarwarin hanyar da zan bi in samu kuɗi a hannun mijina, ciki har da haɗa ni da wani malami wanda zai min aiki mijina ya dinga zazzage min bakin aljihunsa. Ta kai ni gurin wani malami ya haɗa min wani laƙani, ya ce in nemi gidan tururuwa in binne, amma sai ƙarfe 1n dare zan yi wannan aiki, kuma in tabbatar babu wanda ya ganni. Haka kuwa aka yi, akwai wani gidan tururuwa da na binciko a bayan layinmu. Na tashi cikin dare zuciyata cike da tsoro, na lallaɓa kowa yana bacci na zare sakata na fice. Ina tafe cikin zulumi da tsoro har na isa gidan tururuwan. Na durƙusa na fara tono ban yi aune ba, na ji an dalle min fuska da wata irin fitila mai haske tare da daka min tsawa, me kike a nan? Masu sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Samira Sa'ad Zakirai wacce ita ce ta jagoranci shirin. Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.